Allah ya yi wa matar fitaccen attajirin Kano rasuwa a ƙasar Saudiya. Masu garkuwa da yara a jihar Zamfara sun buƙaci naira miliyan 30 kuɗin fansa. Ruwan sama ya lalata gidaje da dama a can jihar Abia. Sannan za a ji cewar Iran ta sanya kyamarori da za su gano mata masu ƙauracewa hijabi. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya ta Lahadi 18 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Afrilu na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Tubar mu kama labaran daga birnin Dabo, inda Hajiya Rabi'a Aminu Ɗantata, matar hamshakin attajirin nan kuma dattijan jihar Kano Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, ta rasu. Hajiya Rabi'a dai ta wato mahaifiyar Alhaji Tajuddin Ɗantata ta rasu ne a jiya ƙasar Saudiya sakamakon rashin lafiya. Wata majiya dai ta kusa da dangin ta shaidawa Arewa Rediyo cewar marigayiyar ta rasu ta bar 'ya'ya biyar. Ta wani labarin ko, waɗansu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da yara da mata a ƙauyen Wanzamai da ke can jihar Zamfara sun buƙaci a biya su naira miliyan 30 kuɗin fansa. Wasu 'yan bindiga dai a ranar Alhamis da ta gabata sun yi garkuwa da akalla mutane 100 daga gonaki a jihohin Zamfara da Katsina. Wani mazaunin ƙauyen mai suna Sani Wanzamai ya shaida manema labarai cewar an yi garkuwa da yara kusan 80 daga ƙauyen Wanzamai, sannan kuma aka sace wasu fiye da 20 daga waɗansu ƙauyuka da ke makwabtaka da su a can jihar Katsina. Masu garkuwa da mutanen da sun kira wasu daga cikin iyalan waɗanda abin ya shafa, inda suka buƙaci a biya kuɗi naira miliyan 60 kafin daga bisani aka sasanta zuwa naira miliyan 30. Duk kuwa rundunar 'yan sanda a can jihar Ogun ta tabbatar da cafke wani mutum mai suna Yusuf Hassan ɗan shekara 43 a duniya bisa zargin bankawa gidansu tsohuwar masoyiyarsa mai suna Bisayo Falola wuta, wadda ta ƙone gidan Kurmas. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a can jihar, Abimbola Oyeyemi, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a birnin Abeokuta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya kuma ƙara da cewar uwar gidan da take kula da iyalin baki ɗaya ta sanar da cewar ta ji karar wani daga cikin gine-ginen na konewa a cikin harabar da ƙarfe 1 da minti 15 na dare, inda ta gano cewar ginin na ci da wuta yayin da masu haya a gidan suka makale a ciki. Oyeyemi ya kuma kara da cewar cikin gaggawa da kuma taimakon makwabta suka samu nasarar ceto mutane guda uku, amma ya kara da cewa gobara ta ƙone gidan. To wani ruwan sama mamako da aka fuskanta da tsakar rana a birnin Aba ya sanadiyar lalata gidajen mutane da dama a can jihar Abia. Waɗansu ganau dai da suka buƙaci a sakaye sunansu sun bayyana cewa gine-gine a yankin Ubani da kuma yankin Umuoji, har ma da gine-gine a yankin George da kuma waɗansu gine-ginen a birnin Fatakwal sun lalace. Rahotannin kafafen yada labarai sun tabbatar da cewar da yawa daga cikin mutanen da abin ya shafa yanzu aka sun rasa tudun dafawa, kasancewar ba su da gidaje da za su yi amfani da su biyo bayan mamakon ruwan saman da aka fuskanta. Daya daga cikin mutanen da al'amarin ya shafa, Mrs. Gloria, ta tabbatar da cewar yanzu haka iyalanta zan rasa tudun dafawa kuma ba su da wurin kwana. Da shi ko gwamna Samuel Ortom na can jihar Benue ya yi Allah wadai da hare-hare da aka fuskanta, wanda ya sanadin mutuwar mutane da dama tare da raba wasu ɗaruruwa da gidajensu a ranar Juma'a da ta gabata. Gwamna Ortom dai ya bayyana wannan hari a matsayin abin takaici da kuma abin Allah wadai, yana mai kara da da cewa gwamnatinsa ba za ta zuba idanu ba domin wasu su riƙa gudanar da al'amuran da suka kaucewa doka da oda ta hanyar ci gaba da kaddamar da hare-hare wanda ya saba wa ka'ida. Haka kuma gwamnan ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya ƙara riɓanya ƙoƙari, ba iya wai aikewa da saƙon jajantawa da kuma ta'aziyya ba, ta hanyar tabbatar da ganin ya ƙara umartar jami'an hukumomin tsaro akan su bankaɗo waɗanda suke aikata irin waɗannan hare-hare. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, jam'iyyar ta Labour, Peter Obi, wato Dr. Yusuf Datti Baba Ahmed, ya yi watsi da tayin yin wata muhawara ta bainar jama'a wadda fitaccen marubucin nan Wato Farfesa Wole Soyinka ya buƙata, wanda ya buƙaci su gudanar da muhawarar a bainar jama'a. Farfesa Wole Soyinka dai ya buƙaci su gudanar da wannan muhawara ne biyu bayan waɗansu zafafan kalamai da aka mayar masa, musamman daga 'yan tafiyar Peter Obi na jam'iyyar Labour, saboda rashin jin daɗin su da suka nuna dangane da kalaman da fitaccen marubucin yayi a kan Datti Baba Ahmad biyu bayan abubuwan da suka faru a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu da shekarar 2023. Da yake mai da martani, shugaban sashen kula da harkokin yada labarai na yaƙin neman zaɓen Datti Baba Ahmed da Peter Obi, Masadiran Onifade, ya bayyana cewar ba ɗabi'ar su bace a al'adance a ce mutum kamar Datti Baba Ahmad ya fuskanci dattijo ɗan shekara 88 a duniya domin ya yi muhawara da shi. To, rikicin da ake fuskanta a jam'iyyar APC a can jihar Taraba ya ƙara yin kamari yayin da rikicin ya koma tankar wasan kwaikwayo bayan da aka kori sanata mai ci wanda ya nasara a zaɓe, David Jimkuta, daga ƙaramar hukumar Takun, wadda jam'iyyar ta ɗauki matakin korarsa daga cikinta. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa matakin korar zababben sanatan ya biyo bayan wata wasiƙa da aka aika wadda samu sanya hannu na mutum 21 daga cikin 27 na zababbun shugabannin ƙananan hukumomi wanda suke yankin, har ma da waɗansu da suka kasance shugabannin mazaɓu. Wasiƙar dai da aka rubuta mai ɗauke da sa hannu da kuma kwanan wata na 7 ga watan Afrilu da muke ciki, daukacin shugabannin jam'iyyar na mazaɓa na ƙaramar hukumar daga mazaɓu daban-daban bisa jagorancin Honorable Siraji Sallau sun bayyana cewar matakin korar zababben sanatan ya biyo bayan kwamitin bincike da ya aiki da rahoto. Yanzu kuwa labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rahotanni suka tabbatar da cewar an kashe wasu fararen hula guda huɗu bayan da wata ƙungiya ta masu kai hare-hare da kuma masu kirari suka kai wasu hare-hare a wasu ƙauyuka guda biyu da ke arewa maso gabashin Burkina Faso a kusa da kan iyaka da jamhuriyar Nijar, kamar yadda hukumomin gwamnati suka tabbatar a jiya. Rahotanni don sun tabbatar da cewar babban mai shiga tsakani da kuma rajin tabbatar da kawo zaman lafiya a yankin Sahel ya tabbatar da cewar harin da aka kai a arewa maso gabashin Burkina Faso da aka kai a ranar Alhamis da daddare ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 44 da suka kasance fararen hula, yayin da mutane da dama suka jikata sanadiyar waɗannan har-har da aka kaddamar a ƙauyukan. Haka kuma rahotanni sun tabbatar da cewar mutane 31 sun mutu a yankin Koroko da kuma waɗansu 13 a yankin Tobi, dukkaninsu a can ƙasar ta Burkina Faso. Wasu jami'ai na hukumomi sun tabbatar da cewar ana ci gaba da ɗaukar matakai biyu bayan wannan hari da aka kaddamar. Ta wani labari kuwa, hukumomi a can ƙasar Iran sun fara sanya kyamarori a dukkanin wuraren taruwar jama'a domin gano mata da suke ƙauracewa sanya hijabi. A cewar hukumomi dai da kuma wani dandali da yake ba da rahotanni, ya ce dukkanin matan da aka gani ba tare da sun rufe jikinsu da hijabi ba, musamman waɗanda gashin kansa yake fitowa, to ana aike musu saƙonni na gargaɗi na karta kwana akan su tabbatar da cewar akwai hukunci da ke tunkarar su ta hanyar waɗansu jami'an 'yan sanda na musamman. Jami'an 'yan sandan sun kuma tabbatar da cewar matakin zai taimaka ƙwarai da gaske wajen tabbatar da ganin ba a bijirewa dokar nan ta wajabta amfani da hijabi. An da ya gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar a sakamakon aiwatar da wannan doka, wadda kuma aka tabbatar da cewar ta haifar da tarzoma da dama. Kuma hakan ya biyo bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa Mahsa Amini, wadda ta kasance matashiya 'yar Kurdawa, wadda kuma aka tabbatar da cewar yanzu haka mutane da dama suna ci gaba da yin Allah wadai da wannan doka a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To.
Hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa tana shirin kashe kuɗi da ya kai naira biliyan 2.77 akan harkokin da ya shafi intanet domin tabbatar da samun yanayin sadarwa mai kyau ta yadda za a riƙa tura bayanai da kuma dukkanin sakamako na ƙidayar da za a gudanar a nan gaba. Bayanin hakan dai yana kunshe a cikin wani kundi da aka gabatar da ga ƙaramin minista na harkokin kasafi da tsare-tsare Kilaman Abba. A cewar dai wannan kundi da aka gabatar, ana buƙatar kashe kuɗi da ya kai naira biliyan 869 domin aikin ƙidayar. Haka kuma gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa jimilla za a kashe kuɗi da ya kai naira biliyan 291 domin tabbatar da ganin an kammala aikin ƙidayar cikin nasara. A watan Janairu dai hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa ta tabbatar da cewar tana buƙatar horas da mutane akalla 786,741 domin gudanar da aikin ƙidayar a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasa Son Hong ya yi ta maza tare da zira wata ƙwallo da ta kasance mafi tarihi wadda ta tabbatar wa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham nasara da ci 2-1 kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton bayan da suka fafata wannan wasa a yammacin jiya. Rahotanni sun tabbatar da cewa Son ɗin dai ya zira ƙwallon a cikin hikima bayan da suka fafata wasan a birnin London tun a hutu na wato kafin a tafi hutu na rabin lokaci, kafin kuma daga bisani dan wasa Harry Kane wanda ya tabbatar da wato farke ƙwallon a minti na 79 da fara fafata wasan. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mi sallama akwai maimacin kanansu. Da farko an cewa Allah ya yi wa matar attajirin Kano rasuwa a ƙasar Saudiya. Masu garkuwa da ƙananan yara a can jihar Zamfara sun buƙaci naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. Mamakon ruwan sama da aka fuskanta a birnin Aba ya yi sanadiyar lalata gidaje da dama a can jihar Abia. Sannan a ƙasashen ƙetare an ji cewa Iran ta sanya kyamarorin tsaro da za su gano mata masu ƙauracewa hijabi. Zama daren mai naƙuda ta samu katifa. Zama daren mai naƙuda ta samu katifa, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Ta madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a kasance lafiya.